So kuma takarar gwamnan ma shi ne shi muka so, ba wai yana so ba kuma shi ne ya samu ba. A'a, wata ƙungiya ce ta daban wanda suka taso. Ina ganin ko shekaran jiya sun yi wani taro, ba su ma gaya mai ba. Sun yi taro na maganan yadda za a yi ya zama dan takara. Naji sun ce ko sun kira wani ne, ba ya ce musu shi ba shi da ra'ayi. Na ce ba shi ne zai gaya mana ba shi da ra'ayi.
To amma mai kallon Mai kallon ya ji wannan zance naka za a ce to kun yi kwaikwayo da wato jihar Kano kenan da ake kallon su ma sun ɗauko dan wato Mustapha Rabiu Musa Kwankwaso, kuma irin wannan abun su za ku yi kwaikwayo?
Mu ne muke so. Ba kwaikwayo ba ne, because abin muka ce, in ka ce kwaikwayo, kaman suna tsara ɗaya ne, ba tsaransu ɗaya ba.
Akwai bambanci.
Akwai bambanci. Hatta ga shi mahaifin Bellon ba tsara ɗaya ba ne yake da shi wancan mahaifin shi Mustapha. In ka duba tsarin shi mahaifin Mustapha, shi da Rabiu Musa Kwankwaso, ai shi har yanzu siyasan shi, ideology din shi har yanzu a siyasan shi bata wuce ta state ba ko zone haka, ka gane ko?
Amma ya yi takarar shugaban kasa.
Ya yi takara, amma ka duba abin da ya samu mana takarar na shugaban kasan, the whole Nigeria ma gaba ɗaya abin da ya samu bata kai miliyan 2 ba.
Wasu suna kallon 2014 a APC ya zo na biyu a primary selection.
Miliyan 1, miliyan A wannan abin da ya faru ne kawai, ya riga ya faru. Abin yana da faɗi, ba na son mu je wancan, ka gane ko? Ya san yadda ya zo takara. To in ya ci takara ya samu na biyu, me yasa bai samu na ɗaya ba? Ka gane ko? To in ka duba siyasansu ba ɗaya ba ne. In ka duba Bello Malam Nasir El-Rufa'i, shi ma ba ɗaya ne yake da shi Mustapha ba. Amma abu ne mai kyau in ya kawo ɗan shi, amma an ka bi tsari, ka gane ko?
Aka bi
Aka bi tsari, aka bi ka'ida. Mu Bello ba shi ya samu ba. Abin da nake so ku sani kenan. In ka duba ko a majalisa, Bello ne kadai ya fara kawo motion ɗin cewa kuɗin da ake cire ma 'yan majalisa na motoci, na system, na wane ne, ya yi yawa, a bar shi, a daina cirewa. Irin su waye ne? Nawa aka samu? An taɓa samun wanda ya irin wannan abin a majalisa? Ka gane ko? Ka duba irin quality na Bello, ka duba irin quality na baban shi, na mahaifin shi, irin yadda the most difficult state a arewa, ka duba yadda ya handling ɗinta a cikin shekara 3 fa ya kawo infrastructure da abubuwan inganta rayuwar mutane fa a jihar Kaduna, shekara 3 kawai. So ba za ka iya haɗawa ka ce ko mun sa, kuma in ka ce wai mun sa, ni na gaya maka ba Bello ba ne ya sa mu, jama'a ne suke da ra'ayi, kuma mu ma muna da ra'ayi.
To amma ba ganin kamar yadda tsarin Kaduna yake, a ce in an fitar da dan takarar gwamna daga Zone 1, mataimaki kan kasance ya fito daga kudancin Kaduna. To ya za a yi wannan karan lissafin ku zamanto haka?
Eh, ai daman ba ka'ida ba ce, ba wai an yi ta a rubuce ba ne cewa lallai sai ta fito daga waje kaza, sai ta fito daga waje kaza. Shi daman siyasa adalci ce, ka gane ko? Kuma ko a ina kake, in dai haka har aka maka adalci, zaka san cewa an maka adalci, kuma zaka samu abin da kake so. In baka samu deputy gwamna ba, akwai kujerar da tafi deputy gwamna ma a jihar Kaduna. Ka gane ko? Akwai abubuwa da suka fi wa'annan wanda in an baka sai kai aiki, kuma sai kai abin da ma ya fi wannan. So ba wani abu ba ne daman mai matsalan kawai ko kuma mai damuwa a ce an ɗauka a zone duka guda ɗaya, a ce duka sun fito a zone ɗaya ko zone 1 suka fito da gwamna da deputy gwamna ko zone 2, a gane ko? Amma inda za a ɗauka wannan gwamna ya fito daga zone 1, an ɗauki ɗan takara daga zone 2, wannan ba wani abu nan ba ne, ba wani laifi ba ne.
Na'am, to duba da cewar a baya kayi maganan akwai 'yan takarkaru da dama wanda duka kun ci wato 'yan gida ɗaya ne. Kana kallon wannan shi zai ba da daman da dukkanin wata baraka za ku ɗinke ta wanda za ku tunkari shi Malam Uba Sani?
A ba mu da wata baraka. Kuma shi kanshi Uba Sani ya san wa aka ɗauka, kuma shi kanshi ya san duka a cikin su nan guda hudun nan, ya san ba wanda ba zai kada shi ba. Kai, ai mu so ma a ce da Bellon ne ma misali. Ba duk jihar Kaduna ba wanda sai tsaya takara da Bello ya yi nasara. Duk jihar Kaduna ba wanda ya sai tsaya takara. Akwai wanda wani gani wai ya fito takarar House of Reps na Kaduna North, wai ya zo yana cewa shi za su ban ma ɗansu, baran su ba za su yi takara a ɗansu ba, za su yi waye, ya tsaya.
Waye wannan?
Ya tsaya ɗin. Kun gani ai, kun ga waye.
Da ya sani ya tsaya gani ya yi tsaya ya takarar primary election kaɗai da shi Bello ya gani.
Kafin mu ci gaba, za mu ɗan ji hutun takaitaccen lokaci. Masu kallon mu, har ila yau kuna tare da sashen Kaftan TV a cikin shi namu na sharhin jaridun wannan rana. Kun ga inda muka kawo muku wato shirin wannan jaridun wannan rana, sannan kuma daga bisani muka je wata lokaci, sannan kuma muka dawo a yayin da kuma wato bakon ya shigo, muka amshi bakuncin Injiniya Honorable Ibrahim Buhari, wanda ake kira wato da Jikan Bello, sannan kuma wani ɗan takarar sanata a jam'iyyar wato ADC a daidai wannan lokaci. Kun ga inda wato tattauna namu yake, mun taɓa wato bangarori da dama. Yanzu kuma lokaci ne za mu je wata lokaci idan muka dawo za mu buɗe layi, za ku yi shigowa don ku tofa albarkacin bakin ku, musamman 'yan jihar Kaduna in Uba Sani ga dama wato dama ta samu gare ku, za ku shigo domin ku tofa albarkacin bakin ku, da kuma 'ya'yan jam'iyyar ADC da ke jihar Kaduna domin ku shigo kuma ku tofa albarkacin bakin ku. Yanzu kuma za mu je wata lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ɗora. Ku dakace mana dawowa.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta
Zama masu kallon, barkamu da daga hutun takaitaccen lokaci. Har ila dai kuna tana sun Kaftan TV a tunan shi namu na shirin wannan rana. Kun ga wato na muka muku wannan shiri namu na shirin jirgin wannan rana, daga bisani muka je hutun da sannan kuma wato muka dawo a yanda wato muka shigo da bakonmu. Kun ga wato irin tattaunawa da muka yi da shi akan abin da ya shafi wato ƙasa da kuma abin da ya shafi halin da Malam Nasir Rufai yake ciki da kuma siyasar Najeriya da ƙasa da kuma jam'iyyarsa wato ta ADC. Wato kallon yanzu mun dawo mun buɗe layi, za ku shiga domin ku tofa albarkacin bakin, ƙarin haske ko kuma tambaya ga bako ko kuma sharhi a kan abin da ya shafi wato shirin jaridun da muka kawo muku wato a wannan rana. Yanzu kuma wato ya rage gare ku 'yan jihar Kaduna, Kofa a buɗe take. Honorable, muna maka barka da dawa.
Barkan.
So kafin mu samu wato wani mai kira na farko a daidai wannan lokacin, Allah dai muna nan a jihar ka ta Kaduna, wanda muna magana akan abin da ya shafi jam'iyyar ka wato ta ADC. Idan Allah ya taimake ku duk kuka samu abin da kuke so, anya ko kuna kallon Malam Uba Sani nan ko zai iya zuwa ƙasa?
Ƙasa ya faɗi?
Eh, faɗi zaɓe ba.
So ai Allah na tuba, a jihar Kaduna ma, a kaf Najeriya ma, babu wanda yake da fargaba a kujeran shi in ba shi ba. Babu wanda ba, babu like wanda yake da ba shi da yaƙinin dawowa kujeran shi, saboda shi kan shi
Duk irin ayyukan da 'yan jihar Kano suke cewa musu.
Wani aiki ne ba fa wani aiki da wannan bawa Allah yake in ba face-facen titi ba. An zo an ce yaushe ne na ji wai yayi titi wai ya kai kilomita 1000. Kilomita 1000, mutane sun san me suke faɗa ko? Kilomita 1000, ko daga nan fa zuwa Lagos fa bai kai kilomita 1000 ba.
To.
Idan aikin da aka yi a jihar Kaduna da ya kai kilomita 1000, yanzu ne fa yake facin hanyar gidan gwamnati. Yanzu ne ake wannan facin, ake wannan aikin na hanyar na ofis na gidan gwamnati. To a jihar Kaduna wani aiki ne? In akwai wani sai su zo su faɗa mana, mu ba mu gani ba, mu sani ba.
Amma ba kallon kamar irin ba za a ce adawa ne ko irin na siyasa kake?
Su fito da shi, su fito da shi.
Na'am. A to har lawi ta wannan jam'iyya taku a ta ADC a jihar Kaduna, ina ta dosa yanzu?
Nasara.
Na'am.
Nasara muka dosa bi izinin lahi, saboda in ka duba irin 'yan takarkarar mu da muke da su.
To ga wani mai kira na farko, bara mu ji a kan layi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kana magana da Aminu Mai Kare daga Mararrafa, Sarkin Mangujos.
Na'am, to Malam Aminu, barka da safiya, muna tare da kai.
Ni ba mutumin jihar Kaduna ba ne.
Na'am.
Amma muna gani kullum ana nuna ayyuka na alkhairi wanda wannan gwamna Uba Sani yake ƙauyuka, ƙauyukan Kaduna.
Na'am.
Yawwa, ba mu san cikin gari ba, saboda haka mutum zai magana ya tsakaninsa da Allah. Yawwa, ba wai ra'ayinsa ba. Amma su 'yan Kaduna sun san mu daga nan da muna ganin ayyukan da wannan gwamna yake ƙauyuka, ƙauyuka, ƙauyuka.
Na'am.
Saboda haka ku tashi lafiya, Allah ya
Na'am, to muna godiya da wannan gudunmawa naka. Kaji Malam Aminu daga Jos ya ce suna ganin irin ayyukan da Malam Nasir Ahmad El-Rufai suke duk da shi, ai wato Malam Uba Sani ke duk da su ba mutanen Kaduna ba, shi dan Jos ne. Ba mu san me zaka ce akai ba.
To ai bai faɗa ayyukan ba. Ai akwai aiki, akwai muna aiki.
Na'am.
To aikin a wani aiki ne, wani aiki ne? Kuma shi ya ce ba dan jihar Kaduna ba.
Na'am, da muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ka dan rage murya akwatin talabijin din kai na shigo mana.
Muna magana da Ɗayyabu daga jihar Benue, Katsina da Local Government.
To Malam Ɗayyabu daga Benue, barka da safiya.
In can na babban bako barka da zuwa.
Na'am, to yana amsa, je ka kai tsaye.
Ina ce tun ne na san babban bako ya yi ɗan fashin baki, ya yi ɗan maganganu, amma ne akwai magana nake so in ji ne, ban je ya maganar Malam Nasiru El-Rufai ba. Ina so ne muna fasara a ina ne aka kwana maganar Malam Nasiru El-Rufai na maganar fita da na maganar beli da muka gani a talabijin ya kwana biyu, da matakan tsananin da suka ba da sauransu da menene menene. Ana kan baka ana ƙoƙarin wannan matakan din ne, ko kuma akwai wani matsala ne daban wanda mu ba mu sani ba, mu masu kallon labarai, ko akwai wani matsaloli ne wanda su wata kila su suna kusa da shi, su za su iya gani, za su iya sanin matsalolin kan da mu. To in akwai ne, mu ɗan yi mana bayani da mu hankalin mai dan kwanta, don mu hankalin mai na tashi. Muna so a ce Malam Nasiru da ya fito ya sha magani ya samu lafiya kafin gangan zaɓe. Ko da magana ɗaya biyu ne ya ƙasar da su riga mun riga mun sani cewa na san ƙasar nan za ta canja yanzu. Mun san ƙasar nan yanzu a mace take ƙasar nan yanzu. Na san Malam Nasiru fa ina fita, na sani magana ɗaya zai dai busa mata rai. Ina yin magana ɗaya da aka jiran da irin da ta samu karkashi. Yanzu mutane yanzu gaba ɗaya mutanen Najeriya gaba ɗaya a mace suke. Eh, shi muke so dan yi mana ɗan fashin baki, ɗan bayanai kaɗan wanda za mu samu ɗan ƙarfin jiki haka.
To Malam Ɗayyabu, muna godiya da wannan gudunmawa naka.
To ka ji tambayan da Malam Ɗayyabu ya yi a game da wato Malam Nasir Rufai. Ya ce yana so kai mai ƙarin bayani ina aka kwana kan maganan wato bin matakai domin ganin Malam Nasir Rufai wato ya samu 'yanci daga halin da yake ciki a wannan lokaci.
To, matakai ana ɗauka insha Allah. Na gaba da mu suna yin iya nasu, na ƙasa da mu, na sama da mu suna yi, mu ma da muke ƙasa insha Allah muna nan muna yi. Amma abinda nake so mutane su sani, kamar yadda suke gani, wannan sharuɗa da aka sa, ba a taɓa sa ma wani a ƙasar nan irin wannan sharuɗa da aka sa na beli ba. So kuma abin da yake faruwa, ban so in kawo wannan magana nan ɗin ba. Ina son su mutane su sani cewa su iyalan Malam Nasir El-Rufa'i mutane ne dattijai masu hankali, masu son zaman lafiya, masu son demokaradiyya, masu son ba su son tashin hankali. With that, muka gaya musu cewa abubuwan da ake wa Malam Nasir El-Rufa'i an take haƙƙi kuma an take demokaradiyya. In muka ce za mu yi wani abu, sai su ce mana ba sa so mu yi. Har mukan so mu samu ɗan saɓani haka da su na irin makamancin irin wannan abun haka, na nuna da cewa su suna son abu doka, abu tsarin doka, abu shari'a, kuma shari'an nan ba yin ta suke yi na doka ba. To mu akwai irin tsarin da muka ɗauko, wannan ba zai tada hankalin mutane ba kamar da su yadda suke tunani. Ba tada hankali, ba asarar rayuka, ba asarar dukiyoyin mutane. Muna kira gare su da Allah da Annabi su ba mu dama mu nuna iya bajintar mu kamar yadda muka yi da yadda jama'a suka yi. Mun yi taron karatun Ƙur'ani. Ina ɗaya daga cikin, ni ne mutum na farko wanda na tara malamai cikin azumi, ranar 27 ga azumi. Na tara malamai, aka yi saukan Ƙur'ani, aka yi sauka uku, aka yanka rago, aka ci abinci, aka sha ruwa, aka yi sadaka. So ba wai mun naɗa hannunmu ba ne kawai mun zauna haka kawai, a'a, ana addu'a, kuma har yanzu ana addu'a, har yanzu ba mu daina ba. Kuma su kansu manyan nan namu na gaba da mu suna iya nasu. Sannan ina kira, ina son amfani da wannan dama da Allah da Annabi da manyan Arewa da manyan leaders namu na ADC, su His Excellency Alhaji Atiku Abubakar da su His Excellency Rotimi Amaechi da duka leaders mu irin su Alhaji Kashim Imam, Ibrahim Kashim Imam, da su national chairman namu su David Mark. Dan Allah dan Annabi ina kira gare su da ranar da za a sake zama na Malam Nasir El-Rufa'i na kotu, da dukkanmu mu hallara a wannan kotun. In mun gama zaman kotu, za mu yi protest, successful protest, ba ta da hankali, ba cin mutunci.
Kakan kaman zai ba zai saba ka'ida ba, tunda kotu guri ne ba na hayaniya ba.
A'a, in an gama zaman kotu na ce, ba abin da zai tada hankali ko za saba ka'ida ba ne. Za mu gama zaman kotu lafiya lau, sannan za mu fito, tunda daman babban hanya ne zuwa Kawo da sauran cikin gari zuwa gidan gwamnati, duka za mu yi shi wannan. In muka gama wannan, duka da su za mu yi, kuma za mu yi ƙoƙari mu yi arranging yanda ba za a samu tashi hankali kuma wasu ba za su shigo ɓata gari, because zaman ba za ma a samu ɓata gari a cikin jihar Kaduna ba, sai dai waɗanda gwamnati za ta ɗauki nauyinsu. Wannan kuma ban tunanin ma za su yi wannan abun, saboda hatta wanda ma bai san me yake yi ba ya san waye Malam Nasiru El-Rufa'i, ya kuma ya san abin da ya mai, tunda ya gyara system na ilimi da sauransu. Da dama babban abin da yake kawo lalacewan society rashin ilimi ne, amma an gyara wannan, an yi ƙoƙari an yi wannan. So bi izinin lahi, in an gama zaman kotu za mu yi wannan protest din kamar yadda muka yi na ADC lokacin da aka cire mana jagororinmu na ADC. Insha Allah, wanda aka yi wannan taron successful, haka za mu sake gabaki mu da manyanmu gabaki ɗaya. Ina kira His Excellency Alhaji Atiku Abubakar, please, ina son mu yi wannan saboda mu nuna ma jama'a, mu nuna ma duniya. Bayan mun yi na jihar Kaduna, za mu zo mu yi na Abuja, za mu yi shi a London, za mu yi shi a Ingila, duka insha Allah.
To duba da cewar za mu kalli a daidai wannan lokaci da kake ta magana akan shi Malam Nasir El Rufa'i, kana kallon da misali a ce yana APC, wannan abin zai faru da shi?
A'a, ba za su mai ba in dai yana tare da su a cikin APC. A in ka duba duk yawanci wayanda suke cikin gwamnatin, Ai ba a wani accusing ɗinsu. Ka duba irin su Yahaya Bello, ji abin da aka mai har prison, daga prison aka ɗauke shi, yanzu takarar sanata yake yi. Amma ka duba waɗanda suka yi wahala, most especially ka duba duk waɗanda yaran marigayi tsohon shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Buhari ne, irin su mai girma Badaru, Alhaji Abubakar Badaru, da su shi Rufa'i, da shi su Malami, za ka ga duk su ne ake accusing, kuma duk an cire su a cikin gwamnatin. Menene ya sa aka hana Malam Nasir Rufa'i screening na interest ne? Shi shugaba shi ya janyo shi akan zai bashi minista, ya bashi haƙuri zai bashi minista. Ƙarshe ya zo ya canza ra'ayin shi. In ya canza ra'ayin shi ba wani abu ba ne, ba ne ma yayi ba. In ya fito ma ya gaya mai cewa kai, na fasa baka, ko kuma mutane sun zo sun kawo accusing cewa to na fasa baka minista, wallahi ba shi da wani matsala. Zai koma ya ci gaba da karatun shi, zai ci gaba da activities ɗin shi. Mutumin nan tun kafin ya samu minista, tun 1985, ni na sani, babana ya gaya mun, tare suke zuwa Abuja neman kwangila su biyar a cikin mota Prelude Honda mai buɗe wannan, mai fitilar nan tana buɗewa, da shi da Alhaji Idris Uthman, da shi mahaifina, da shi Alhaji Bello Mai Kusa, da kowa na biyar din, su biyar tun a lokacin suke faɗi tashi, suke gwagwarmaya neman haladinsu. Ba wai sun saci kuɗi a gwamnati ba ne. Har yanzu magana da ake a kan shari'a Malam Nasir, har yanzu ba a fito da fact guda ɗaya na cewa ga abin da ake accusing na malam da shi fa akan maganar kotu. Har yanzu kama kama ne, a yi wannan, a yi wannan, a yi wannan. So insha Allah muna nan muna iya bakin ƙoƙarinmu, kuma muna addu'a, kuma su ma jama'a su ci gaba da addu'a. Babu tashin hankali, ka a tada hankali. Kuma wannan zaman da za a yi, ina ganin on next month, next month ne ko zaman kotun da za a yi on 4 ne ko on 6 ne, something like that, za mu bayyana shi. Za a yi wannan taron protest din, successful protest, za mu daga bana successful, ba wani tashin hankali, ba wani abin nan insha Allah. Wanda suke da da hankali akan magana malam su kwata da hankalinsu. Malam kuma yana cikin koshin lafiya insha Allah, ba abin da ya same shi.
A to, duba da cewa muka koma mataki na ƙasa, a ita wannan jam'iyya taku ta ADC, an kalli yadda wato take ta gwagwarmayan faɗi tashi domin ganin wato ta samu nasarori, amma kuma kwatsam satin nan sai ga wata kotu ta umarci hukumar zaɓe da ta cire ita jam'iyyar ku ta ADC daga cikin jam'iyyar da aka yi musu rajista. Shagargari kuma ga wata kotu ta kore wancan abun. Baka kallon kamar lokacin da su Obi da Kwankwaso suka fita suka ce a matsaloli suka dabaibe wato ita wannan jam'iyyar ta ADC, dalilin da yasa kenan suka ga akwai rashin tabbas yasa suka fita. Ba kallon yanzu yan Najeriya da kuma goya ku za su kalli cewar waɗannan maganganu suka yi a baya kamar yana nema wato ya tabbata, kila ma nan gaba kuma mu kowar jam'iyyar ba dukkanin 'yan takarkarin ku wato za su iya rushe gaba ɗaya?
Ra'ayi ne na gwamnatin tarayya, kuma abun kunya ne wanda chief of staff na shugaban kasa ya fito ya ce su suke ɗaukan sponsor ɗin bata jam'iyyar adawa, musamman ita ta ADC, wanda sun faɗa cewa su suke ɗaukan nauyin Nafi'u Bala. Wannan in wata ƙasa ce ba ƙaramin accusing ba ne ga shugaban ƙasa wanda yake kan kujera, chief of staff ɗinka ya fito ya ce su suke ɗaukan ɗawainiyan ɓata jam'iyyoyin adawa. Ba a taɓa, ina ganin Fir'auna ne kaɗai ya yi nemi ya yi adawa, ya yi nemi ya yi kamar like irin wannan makamancin haka, irin kamar a ce system guda ɗaya shi kaɗai kawai zai mulki, kuma ko shi da ya yi bai samu nasara ba. Tsoron me kake ji? Ka bari a zaɓen nan. Ka zo ka ce kun ce a soke rijistan fatin nan, wai bata kai wane ne muta fatin da ta ci 'yan majalisu kusan guda biyar ko shida. Ya za a ce to ƙarshe ba kaga abin da ya faru? Kotu ta ce ba wannan zancen. Kuma abin da nake so mutane su sani, wallahi duk wanda yake takara a cikin jam'iyyar ADC ko kuma wanda yake da ra'ayin zaɓen jam'iyyar ADC, wallahi kai ta da hankalin shi, kare ta da hankalin shi. Muna nan a cikin jam'iyyar ADC kuma babu abin da ya same mu. Kuma za a sa ADC a cikin ballot paper, kuma ko ba a sa ba, misali ma mistakenly ba a sa ADC a cikin jam'iyya ba, a cikin ballot ba, babu wani ma'aikacin zaɓe da zai zo da kayan zaɓe polling unit bai zo da ADC a cikin jam'iyya, a cikin ballot ba, A yi zaɓe ba za mu yi ba. Kuma ba za su tafi da kayan nan ba, a nan za mu yaga shi, a nan za mu kona shi. Ba wani maganan wani a ce bare ma ba zai kai ga haka ba. ADC, INEC ta recognizing ɗinta, kuma za ta shiga cikin zaɓe bi izinin lai. So mutane su kwanta da hankalinsu, kada kasu da hankalinsu.
Na'am, a baya ka ce kuna kira da wato ɗan takarar gona jam'iyyar ADC a jihar Kaduna ɗauki a wato Right Honorable Bello El Rufai, kuma sai ana kallon shi ɗan majalisar wakilai ne da ke wakiltar Kaduna ta Arewa. To in ya tafi wancan mataki, ina makomar ta wannan kujeran?
Za mu san yadda za a yi replacing shi, ya je ya nemo wanda ya kamata ya sa, ko kuma ai zaɓe, an yi primary election, akwai wanda ya zo na biyu, akwai wanda ya zo na uku, akwai wanda ya zo na huɗu, akwai wanda ya zo na biyar. Duka wannan ba wata matsala ba ce. Za a iya
To yana da wata nagarta ne kuke kallon cewa in ya samu wannan daman zai iya taka wani rawa?
Ai ya wuce nagarta ma, ya cancanta ne, saboda mutum ne wanda kamar yadda na faɗa maka a baya, mutum ne na farko mai son al'umman shi. Yanzu ka tashi ka tafi jihar Kaduna, kar ka je Kaduna North, ka je da microphone ɗinka, kar ka shiga Kaduna North, ka koma baya baya, saboda in ka je Kaduna North za ka ɓata lokacinka ne kai a wajen da tarin masoya da tarin magoya baya. Ka tafi others local government, ka shiga Igabi, ka bar ma Igabi ma saboda wani abin da mahaifin shi ya yi da kuma abin da mu muke yi da sauransu. Shiga Kaduna South, ka shiga su, ka bar ma Kaduna Central, ka shiga Zone 1, ka ji irin view din abin da mutane za su faɗa maka akan Bello. Bello ya cancanta, mutum ne mai son al'umman shi, mai son talakawan shi, mai son mutanen shi. Bello ne kaɗai fa wanda a tarihi muka gani cewa yana tallafa ma matasa, ya tallafa matasa sun fi 1,000, wanda ya ba su 500,000 da POS machine, aka tallafa musu suka samu jari.
A lokaci guda.
A lokaci guda a wancan zaɓen nashi 2023. Masu ƙananan sana'a irin masu ƙosai, masu wane ne, wanda jarinsu ga baki ɗaya zaka ga bai wuce 20,000, 50,000. Bello ne kaɗai yake iya ba mace mai tallan ƙosai, mai soya ƙosai 500,000, 300,000, mai shayi 500,000, 300,000. Ban taɓa ganin Bello ya ba da taimakon kuɗi ko ya ba wani kyautan kuɗi. Ni wallahi, wallahi billahi, ni a gani na a tarayya da nake da shi, ban taɓa ganin ya ba wani kyautan kuɗi ƙasa da 300,000 ba. Ni ban taɓa gani ba. Ƙaramin ƙarfi kenan, ƙaramin sana'a kenan. So in har za a iya samun irin wa'annan, ba wai muna cewa Bello ya ba da kuɗi ba ne, kamar yadda ake da mai lakabi da inkiyan shi jika hanta, abinda mahaifin shi ya yi ne. Ai ya samu wannan sunan ne wajen taro da aka yi kusa taron shi, ina ganin farko ne ko na biyu a can yankin shi, da suka zo mutane suke gaya mai cewa mahaifinka ya gama mana komai, duk abin da muke buƙata mahaifinka ya mana, abin da kawai muke buƙata kawai ka jika mana hanta. Shi bai ma san me wannan kalmar na wani jika hanta ba.
San kalmar jika hanta ba.
Sai da ya tambaya ce, to menene jika hanta? Ka ce ka ba su kuɗi. Ce oh, shi ne jika hanta. To tun a wannan
To kar wasu kuma su ce kawai kuɗi ta ba mutanen sa bai aiki a ƙasa ba.
Ai ka je, na ce maka ni ba na son in faɗa, ko kuma 'yan jihar Kaduna za su kira wanda za su ce wai su ba jihar Kaduna suke ba. Eh, wanda ma bai jihar Kaduna yana shiga zai gani, amma wanda yake constituency din shi, mazaɓarsa, su ne za su tabbatar maka da wannan abun, ko kuma waɗanda suke jihar Kaduna su ne za su tabbatar maka da abin da nake faɗa, amma ba ni zan faɗa maka sauran wani abu ba.
mazaɓarsa,
So Bello ya wuce wannan tunanin da ake yi ma, da wasu suke yi ma cewa Bello, kamar yadda na gaya maka, shi ya kamata a ce ma muke da musa a gaba a matsayin ya zama gwamnan jihar Kaduna nan gaba. Kamar yadda ko shugaban kasan Malam Nasiru El-Rufa'i shi ya sa mu muka yi His Excellency Alhaji Atiku Abubakar, because shi muke yi, shi muka so. Amma tun da ya ce ba shi da ra'ayi, kuma His Excellency Alhaji Atiku Abubakar ya ce yana da ra'ayi, ya ce to mu je mu yi, muka yi. Ni na yi zama da Malam Nasir El-Rufa'i ba ɗaya ba biyu ba, ya ce mun ba shi da ra'ayi, ba shi da ra'ayin takara, baya buƙata, baya so. To kuma duk yadda muka yi, duk inda ya sa mu yi, haka za mu yi. Ni jam'iyyun siyasa sun mun tayin kujera a wata party wanda ba ADC ba. Na faɗa abin da na gaya musu, na ce musu ni ba zan iya in na bar ADC Malam bai nan, yana tsare, cin amana na yi. Amma in a ce yana nan, na shawara da shi, na ce mai gashi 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 gashi, in ya bani dama in yi, in bai bani dama ba zan yi ba. Ba ma neman kujera desperate, ba ma neman matsayi dole, ko da matsayi ko ba matsayi za mu yi. Kuma haka muka gaya ma ADC, haka muka ɗauki alkawarin nan, ko muna da matsayi za mu yi, ko ba mu da matsayi za mu yi. So haka matsayin mu take, ba ma cin amana kuma ba ma cin mutunci.
Na'am, to a ƙarshe me kiran ka ga 'yan jihar Kaduna da Najeriya duka baki ɗaya?
A ƙarshe ina kira da matasa, tunda ko a cikin tsarin siyasar mu muna da me ake cewa?
Sashin matasa.
Muna da himma na gyara inganta rayuwar matasa, inganta rayuwar marayu, kau da shaye-shaye, kau da karuwanci. Muna da wannan ra'ayin. So ina kira ga matasa, don Allah da Annaba, na farko su nemi ilimi, na biyu su riƙe ibada, na uku matasanmu da matanmu da iyayenmu su mallaki katin zaɓe. Kuma in an mallaki katin zaɓen, don Allah da Annaba a ji a kaɗa ƙuri'an, ba wai kai a mallake shi saboda wani manufa ba, a ji a kaɗa ƙuri'an. Sannan a saka Najeriya a cikin addu'a. Insha Allah wannan zaɓe da muke tunkara, in Allah ya yarda mu yi shi lafiya, mu a wanye lafiya insha Allah.
To yadda ka zo lafiya, Allah ya kuma ka gida lafiya, muna godiya.
To amin amin.
A masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, muna ba wato masu kira haƙuri. Muna kallon wato sun ta nemo ne saboda kuma matsalan wato network, muna kallon ba mu samu su masu kira na gaba ba, amma da fatan za su tara in Allah ya kai mu sati mai zuwa ranar Monday domin wato shigowa sabon wani shirin, domin kallon yadda wato shirin namu zai kasance. A madadin wato shi bakon nan wanda muka kasance tare da shi, wato dan gani kashenin Malam Nasir El Rufa'i, sannan kuma na hannun daman wato Right Honorable Bello a wato El Rufa'i, sannan kuma tsohon dan takarar sanata a Kaduna ta Tsakiya a jam'iyyar wato ADC, wato Engineer Honorable Ibrahim Bello wanda ake kira da Jikan Bello. A duka madadin sai kuma ka sada mu da kuni Yusuf Shehu Koro da na da mu dinga cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu, da fatan zai sallan juma'a lafiya. Ma salam.